نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Alhamis, a 7 ga wata ko? A 13 ga watan na ɗaya ko biyu? 13 ga watan biyu, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, lissafin da babban malami Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan shine darasinmu na nawa? To wannan shine darasinmu na 44 a cikin wannan littafi. Kuma za mu tashi farkon hadisin Ummu Atiya. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث 63 بعد المئة. عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الحيض وكتاب الجنائز وكتاب. Kamar yadda malamai suka faɗa, mun kalli Aini a cikin littafin sana Umdatul Qari, wanda sharhi ne na Sahih. Kaga abin da Ummu Atiya tace, umirna a nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina. Nuhina, an hana mutuwa ya hana su. Shi yasa Ibn al-Mulaqqin sai yake cewa hadha al-hadith hukmuhu hukmul marfu' ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin hukuncin sa shine hukuncin hadisi marfu'i. An ce hadisi marfu'i kuma shine hadisin da ya taho kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na mun gane? لأن النهي لا يجوز أن يضاف إلى غير النبي صلى الله عليه وسلم عند الإطلاق. Domin bai wannan hanin bai kamata, bai halatta a raba shi zuwa gurin kowa ba sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisin yana da hanyoyi. Misali, at-Tabarani ya fitar da hadisin a cikin Al-Mu'jamul Kabir, kamar yadda Ibn Shahin ya fitar da shi a cikin Nasikhul Hadithi wa Mansukhu. Muna gane ha? To abin da hadisin yake cewa mata ne an hana su su bi jana'iza, amma ba a ƙarfafi wannan hanin ba. Da haka hani ne na tanzihi, ba hani ne na tahrimi ba. Abin da za mu koya a hadisin, nahyun nisa'i anil khuruj ma'al janaiz, an hana mata fita tare da gawa. Sai malamin ya faɗo wata kaida ya ce annan nahyi lit tahrim, shi da hani in ka gan shi to haramci ne, illa li qarinatin tadullu ala dhalik, sai dai an samu wata qarina da take nuna cewa ba haram ake nufi, kamar wannan da tace nuhina an ittiba'il janaiz, sai tace mai walam yu'zam alaina, ba ƙarfi wannan hanin ba. Kaga wannan ya nuna cewa karaha ce tanzihiyya, ba karaha bace tahrimiyya. Ina ba ta mun gane. Shi yasa ya ce nahyu shar'i yanqasimu ila azimatin talzamu ijtinabul manhi an wa tanzihin yatlabu fihi al-kaf an an-nahyi anhu bidun iltizam. Hanin shari'a gida biyu ne. Akwai hani wanda aka hada shi da azima, dole ka bar shi, kamar wala taqrabu zina. Muna gane ha? Wannan hani ne da aka yi mai an hana zina, haramun ne, kana aikata ka aikata haramci. Kama wala taqrabu malal yatim, kada ka ci dukiyar maraya, wannan hani ne mai na tahrim. Amma kamar wannan da ke cikin hadisin Ummu Atiya, to shi kuma wannan hani ne amma na mai na tanzihi, in suka aikata ba su laifi ba.
Malam ya ce abu na uku, annisa'u laysa karrijal, lasna karrijal. Annisa'u lasna karrijal. Maza ba daidai suke da mata ba. Maza suna da dauriya, mata ba su da dauriya. Abinda namiji zai gani ya murmushi, in mace ta gani sai ta kwarmata ihu. An gane? Yanzu ko kadangare ne ya shigo nan, wani ya cafke shi kai shi waje. Amma in ya shigo cikin mata wannan taron, to ihun da aka ji ba ƙarami ba ne. Na laba haka ba? Fala yatiqna mithla hadhihi almashahid almuhzina. Mata ba sa jurewa irin wannan gurin wanda yake akwai bakin ciki a ciki, akwai damuwa. Wal mawaqif almu'athira. Farubama dhahara minhunna min as-saqt wal jaz'i ma yunafi as-sabr al-wajib. In mata suna yawan zuwa makabarta, sai su je su fara ihu da kwarmato wanda da damuwa, wanda wannan kuma zai kore haƙurin da ake so idan mutum musiba ta same shi ya haƙuri. Wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisin ya wanda sahabiyar ma kanta ta fahimci wannan karaha ce tanzihiyya. To malamai suka yi saɓani, shin mata na iya zuwa ziyara makabarta kamar yadda maza suke zuwa? Tun daga wannan hadisin nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina. Muna gane ha? To zance mafi inganci shine ya halatta mata su kai ziyara makabarta, amma kada su yawa zuwa, kada su yawaita zuwa kamar maza. Malaman na kafa hujja da hadisin Anas dan Malik da ke cikin Sahihain, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ga wata mata a makabarta tana kuka a kusa da wani kabari. Sai manzon Allah ya ce da ita, ittaqi wasbiri, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki ya haƙuri mana. Faqala, sai ce, ilaika anni, tace ka rabu da ni, ba ta san waye ba, tace ka rabu da ni. Fa innaka lam tusab bi musibati, kai din ba a sami ba a dora ma irin wannan musibar tawa ba ne. Walam ta'rifu, bata san shi ba. Faqila laha innahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka faɗa mata, ke wannan ba wanda ake wasa da shi ba ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tana jin haka hankalinta ya tashi. Fatat baban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabi. Sai ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bata samu masu gadi wanda suke kula da shiga da ficin gidansa ba. Babu waɗannan, kawai gidansa ta zo. Faqalat lam a'rif, tace ya ma'aikin Allah, wallahi ban san kai ba ne. Zala ya ce innamas sabru inda sadamati ula, wato shi haƙuri mai amfanarwa shine lokacin kwaran kwatsa ta farko, ma'ana lokacin da musiba na zuwa ka jure ka koma zuwa ga Allah. Kamar yadda Ummu Salama ta yi, mijinta Abu Salama mutumin kirki ya rasu, har ta fara tunanin to sai kuma ta tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an jarrabe ka da musiba kai istirja'i, ka nemi Allah ya canja ma wannan da alkhairi. Da haka sai ta yi, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aklimni khairan minha. Amma da haka tana cewa to waye ya kai Abu Talha da za a bani shi? Abu Talha mutumin kirki. Haka ake so ka zama gurin matarka, ta yabe ka cewa kai mutumin kirki ne. Amma da yawa daga cikin maza a waje suke da kirki, inda zaka tambayi matan su, za su ce a'a, wannan a cikin gida mugu ne. Shi yasa manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalinsa. Yace ni na fi ku alkhairi ga iyalina. To dan haka kaga Ummu Salama ta faɗa, sai Annabi Sallama ya zo ya ce yana kaunarta. Ya tura ya ce yana neman aurenta, tace a'a, ina da matsala guda uku. Ina da shekaru, ina da yara, ina da kishi. Manzo Allah ya ce kina da shekaru, ina da shekaru, an yi equal, an yi balance ko? An yi balance na equation. Na biyu kuma yaranki za mu riƙe su tare. Kishi kuma zan roƙon miki Allah ya tafi miki da shi. Da haka ta zo ta zauna a gidan annabta. To wannan hadisin yana da cikin hadisin da malaman ke kafa hujja da cewa mata na iya zuwa ziyara makabarta. To malamai suka ce da a ce zuwan mata makabarta ne, da manzon Allah sallallahu alaihi ya hana wannan matar Kamar yadda ya hana ta yin kuka. Mai yiwa waɗansu sai su ce ma a'a, baya so ya hana ta yi mata hani guda biyu ne, ya hana ta kuka, ya hana ta kuma zuwa makabarta. Sai ya ce ma a'a, ashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yu'akhiru al-bayana an waqtil haja. Manzala baya jinkirta bayani a lokacin buƙata. To wasu kan ce ai manzala sallallahu alaihi ya ce la'ana Allahu zawwaratil qubur. A suka ce la'ana Allahu za'iratil qubur wal muttakhidina 'alaiha masajida was-suraj. Da wannan hadisi suka ce manzon Allah ya hana, ya la'anci mata masu ziyartar makabarta. Da Allah mun gane? To sai dai shi wannan hadisin da suke kafa hujja da shi hadisi ne da'ifi. Ashabu sunan ne suka rawaito shi banda Ibn Majah, ma'ana Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i suka rawaito wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za'iratul qubur. Manzo Allah ya la'anci matan da suke zuwa ziyarta makabarta. Ingantacciyar riwaya shine la'ana Allahu zawwaratul qubur. Allah ya la'anci mata masu yawan zuwa ziyara makabarta. Masu yawaitawa haka, amma mai dan zuwa jefi jefi wannan ba muna gane ha? Sannan kuma idan mun kalli hadisin Muslim, ai manzo sallama inni ya ce inni kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku zuwa makabarta ziyara, ku je nan za ta tuna muku lahira. To wannan manzon Allah bai istisna'in maza da mata ba, da haka mata ma su iya zuwa ziyara. Sannan an samu daga cikin magabata mata sun aikata. Daga cikinsu akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Muhakimun Naisaburi da Imam al-Baihaqi sun rawaito hadisi da isnadi sahihi cewa ta hanyar Abdullahi ibn Abi Mulaika cewa lalle Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam akbalat zata yawmin min al-maqabir, wata ran ta to daga makabarta. Fa qala laha ya Ummul mu'minin min aina aqbalt? Sai ce da ita yake uwar mu'mini, daga ina kike? Qala min qabri akhi Abdurrahman ibn Abi Bakr, na dane daga wajen kabarin dan uwana Abdurrahman dan Abubakar. Fa qultu laha, Abdullahi ibn Abi Mulaika sai ce da ita alaysa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an ziyarati al-qubur? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mata su je su ziyarci makabarta ba? Qalat na'am. Bai hana ba a ziyarci makabarta? Tace eh ya hana. Thumma amara bi ziyaratiha, daga baya sai ce kuma a ringa zuwa. Ma'ana farkon al'amari an hana, amma daga ƙarshe fa an sauwaka an halatta. Muna gane ha? To Aisha ce thumma amara bi ziyaratiha tadullu ala umumul khitab lirrijali wan nisa. Wannan kaga ya hada maza da mata. Muna gane ha? To idan mun kalli hadisin Imam Muslim kuma mawa daga Aisha Allah ya kara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam idh hiya zaratul qubur kaifa taqul. Tace ya ma'aikin Allah, idan na ziyarci makabarta, idan hiya zaratul qubur kaifa taqul, idan ta ziyarci makabarta me za ta faɗa? Kaga da mata ba sa zuwa makabarta da ba da ce mai idan na ziyarci makabarta me zan ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce quli assalamu ala ahli diyari min almu'minin. To waɗannan sun nuna cewa mata za su iya zuwa su ziyarci makabarta su yi addu'a, amma kar su yawaita. Amma shi kuma namiji zai iya yawaitawa. Muna ganewa? Allah ta'ala shirya da mu. الحديث الرابع والستون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإنها إن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, akhraja hadha al-hadith al-Bukhari fi kitab al-Janaiz wal Imam Muslim fi kitab al-Janaiz aidan. Duka sun fitar da shi ne a kitabul Janaiz, da Imam al-Bukhari da Imam Muslim, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa asri'u bil janaza, ku yi gaggawar kai gawa makabarta, ma'ana ku yi gaggawa yi mata wanka da sa mata lifafa Da yi mata sallah da kuma ɗaukan ta kai ta ina? Makabarta. Fa innaha in taku saliha, domin idan wannan gawar ta kasance ta gari ce, mana mutumin kirki ne, bawan Allah ne, fa khairun tuqaddimunaha ilai, to ku sani kuna za ku yi gaggawa kai shi ne zuwa ga alkhairi. Dan duk mutumin da ya zama salihi yana shiga kabari zai gane cewa wato gwanda da ya mutu, saboda shi a Allah zai mai da wato kabarinsa ya zama dausayi, dausayi ne irin na aljanna, zai shiga cikin ni'ima. Sannan za a buɗa shi iya ganin idan ka shi ne faɗinsa. Sannan aikinka na alkhairi zai ringa zuwa yana taya ka hira. Amma in mutum ya suke ya mutu a mutumin banza, to kabarin kaga ɗan ƙaramin kabarin da kake ganin wahala ne a sa mutum a ciki, to sai an kara matsewa ƙasusuwan ƙirjin ka sai sun saba. Sannan mummunan aikin ka zai zo ya tarar da kai. Shi yasa ake son mutane su zama nagari. Shine amfanin wa'azi, ma'adiratan ila rabbikum wa la'allakum yattaqun. Wa in taku siwa dhalik, amma in ta zama gawar ba ta gari bace ba fa sharrun tad'unahu an riqabikum, ai sharri ne kuka dora akan wuyan. To da haka ko dai ku sauke wa kanku nauyi ko kuma ku kai shi zuwa ga me? Zuwa ga rahama. Da wannan hadisin abu na farko da ya koya mana alhatha alal isra'i bil janaza, wato kwadaitarwa akan gaggawar kai ga, wato ai sauri wajen kai gawa. Amma malamai suka ce wa hadal isra'u yakunu ba'da at-tahaqquq min al-wafati, sai an tabbatar ya mutu. Ba wai kawai mutum ana ganin ya dan nena numfashi ba kawai sai a ɗauke shi a kai shi kabari. A'a, sai an tabbatar. In ma za a yi amfani da masana, su kuma su yi amfani da na'urori su auna su tabbatar ya mutu ko bai mutu ba, ya halatta ai wannan. In ba haka ba wani sai ya ji abin ne shi da ransa. Akwai wata baiwar Allah da na sani mutuniyar kirki, sai zama ba ta da lafiya. Ba ta da lafiya, ina Saudiya mun je aikin hajji, sai aka mun text daga gidansu, baiwar Allah nan mai wannan lambar ta rasu. Da haka in kana bin ta bashi ka zo ka karɓa, in tana bin ka ka bayar. An yi irin message ne gaba ɗaya. To na gani tunda na san sai na kira waya, sai aka ce ai ta rasu. Na yi posting rasuwar, na yi addu'a, na roƙi ‘yan uwa sa ta addu'a. Bayan na daga aikin hajji kawai zuciyata sai na ji ban nutsu ba, anya wancan da gaske ta mutu kwa? Sai na ɗauki waya, sai na kira. Sai aka ce akar makalla ka haƙuri, wallahi dogon su mata yi. Likita ne ya zo ya ce ta rasu, daga baya kuma aka tana motsi, kuma har yanzu tana raye. Da haka ba a gaggawar kai mutum ba ta da lafiya ne, don da ya samu dama ya mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Saboda ita da 'yan gidansu duka mutane da suke addini hidima a garinsu, sun gina makarantu, sun gina masallaci, sukan ɗauki yara wanda ba su da gata su mai da su 'yan gata, irin makarantar da suke sa 'ya'yansu mai tsada haka suke sa irin wannan yara. Mutanen kirki ne. To kuma tana nan tana rayuwa. To da haka sai an tabbatar mutum ya rasu sannan za a je abin nan. In ta kama sai an gaya wa masana lafiya sun zo da na'ura sun auna, duk ya kamata. Ana ji abin ne mutum da ransa. Abu na biyu, annar rajula saliha yakunu al-isra'u bi janazatihi min farhatihi bi liqa'i rabbi. In gawar ta zama ta kari ce, gaggawar da za a je a kai ta kabarinta, to ai a lokacin za a kai ta ne inda za ta yi farin ciki da gamuwa da ubangijinta. Amma idan gawar mummuna ne, in ya zama annar rajula sayyi yakunu al-isra'u bi janazatihi li maslahati al-hamilin. To kaga wannan in ya zama ba na gari ba ne saboda maslaha wanda suka dora akan su, dan sharri suka dora akan su. Kuma yana tabbatar da abin da ke kan kafirai masu ko masu saba Allah na musibar mutuwa a lokacin da za su rasu da ko bayan su. Abu na gaba, wannan hadisi yana mana mu nisanci barna, mu nisanci mutanen da suke da barna. Sannan mu bi mun ga musu da'awa zuwa ga gyara da kuma gyarawa. Wannan shine aikin da malamai suke.
Su kira mutane su gaya musu. Mafi yawan wa'azin malamai akan talaka ake yi shi, da kuma wata ran dole a karkatar zuwa ga shugabanni. Shi sa ga wata ran an tsaya ana yin wa'azi akan ya kamata a kula da tsaro, kula da tsaro. Ƙasan nan muna cikin tashin hankali. Shi sa satin da ya gabata na ce mu ringa ƙasan nan addu'a. A satin da ya gabata fa, a Zamfara aka kama mutane wajen 50 zuwa 60. Aka ce sai sun bayar da fansa miliyan 50. Suka yi karo-karo, suka haɗa miliyan 50 suka bayar, amma aka danne 34 zuwa da takwas aka yanka su. A wannan satin, a wannan ne 'yan bol ɗin Najeriya mata suka dawo, aka karrama su da miliyan 150 hamsin. Amma waɗancan da aka kashe musu family ba ko naira ɗaya. Aka ba su gida, dukansu aka ba su gida. Ana nan ina jin sai 'yan basketball suka dawo ko su ma aka ba su same treatment. To amma abin da zai baka mamaki, sai ga wasu yara guda uku daga Yobe sun je Ingila sun ciyo gasar turanci, amma ba ko sisi. Sai da aka zo ana kiraye-kiraye. To abin da ake so shugabanni shine su yi adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglulan la yafukkuhu illa al-'adl aw yubiquhu al-jawr. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai an zo da shi a ɗaɗɗaure da sarƙa a ranar alkiyama. Ba abin da zai kwance shi sai adalcin da ya yi, ba kuma abin da zai wato halakar da shi sai zaluncin da ya yi. Kuma waɗannan mutanen da kullum ake cewa a zo a yi sulhu da su, ni ina da tambaya: menene matsayin musulunci akan irinsu? Musulunci abin da ya ce shine a yaƙe su, a kashe su har sun daina wannan ɓarnar. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Musulunci ga abin da ya ce musu: ko a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke kafar dama da ta hagu daban, kafar dama hannun hagu, kafar hagu hannun dama, ko a kore su da gari. Ba yi ba. Constitution a chapter 4 ya ba wa duk wani ɗan Najeriya fundamental right. Na daga cikin right ɗin, section 33 ya ba kowa right to life. Din nan wurin muna da right na mu rayu kan wanda ya taɓa mana rayuwarmu. Section 45 ya yi bayani, ya ce duk wanda ya zo zai taɓa public safety, public morality, public health, right of others, to za a yi violating constitutional right ɗin shi. Kaga ka kashe, za a yi ɗaukan mataki a kanka. To kaga da dokar bature, sannan makarantu penal laws ɗinmu, irin hukuncin da suka zartar akan waɗannan mutanen. Jiya muna tattauna da wani, sai ya ce ai gwanda a su. Na ce a'a, a yaƙe su. Na ce asali abin da addini ya ce shine a yaƙe su, abin da dokar ƙasa ta ce a yaƙe su. Sai ya ce min ai ba zai yiwu ba. Na ce to me yasa ba zai yiwu ba? Ni dai ban san ku ba, a ce min wai waɗannan da suke jeji sun fi ƙarfin security Najeriya, wallahi ni ban yadda ba. Ni dai ban yadda ba. To a ɗauki mataki a kansu don ƙasar ta zauna lafiya, 'yan ƙasa su zauna lafiya. Kuma shugabanni sai sun ji tsoron Allah sun yi wannan. Kuma ba idan mun zo mun ce shugaban ƙasa bai mana ba, mun faɗa haka, wai me yasa muke kau da kai daga gwamnoninmu? Gwamnonin da yanzu in kuɗinsu zai taɓu, yanzu za su je su tayarwa da shugaban ƙasa hankali, amma in ana kashe al'ummarsu ba ruwansu da zuwa su tambaye da hankali akan cewa dole sai an daina. Su ba su laifi ba? Su ma sun yi laifi. Duk inda gwamnoni sun zaƙe, to kuɗi za a samu, amma ba ruwansu da security mutanensu sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Amma sai mu ƙyale su. Yanzu da aka cire subsidy ana ba su maƙudan kuɗaɗe, kaji suna magana? Ba talaka ba ne kawai ke kuka? To sannan gaba ta uku, Ina 'yan majalisunmu da senate ɗinmu da representative ɗinmu, ina suke? Babban dai aikinsu akwai lawmaking, shine su doka. Na biyunsu shine representation, shine su wakilci mutanensu akan muradansu, da kuma check and balance. Duk abin da aka zo za a yi a ƙasa sai sun duba, oversight, sai sun duba sun ga wannan abin zai cutar da al'ummarsu ko ba zai cutar da al'ummarsu ba. Dan Allah suna yi? Dukansu sun biya rima sun sha kiɗa, sai 'yan kaɗan. Da haka yanzu duk wani abu da aka kawo shi majalisa ana so a yi, za a yi shi ba yadda za ku yi, saboda kun tura lusaraye mayun duniya wanda abin da suka sani shine aljihunsu, su rinka tafiye-tafiye, suna cin abin da suka ga dama, suna hawan mota da suka ga dama, su rigar da suka ga dama, a cutar da al'umma su damu, sai 'yan kaɗan, sai 'yan kaɗan. Kai, yana daga cikin ayyukansu ba appropriation na budget, a su duba budget su ga wannan yanki an cuce yankin su ko ba a cuta ba. Kai, suna da dama, suna da duty su ne financial control. Amma yanzu kalle da ake jibgo Najeriya bashi, bashin da ake dora wannan ƙasar. Kuma in an yi bashin, ba za a daina kashe-kashen da ake ba, ba za a daina sace-sacen da ake yi ba. Masu yin sace-sacen sai sun yi, kuma 'yan kaɗan ne ba sa yi. Sannan da cikin duty su, idan an samu rigima tsakanin Najeriya da waɗansu kamfanoni da su shiga su resolving. Iya da cikin duty su shine constitutional amendment, ai amending constitution yadda zai ɗauki buƙatun jama'ar su. Kai, kun san cewa 'yan majalisunmu suna da dama ta impeachment? Idan shugaban ƙasa bai yi abin da ya dace ba, su fara impeachment processes, at the end of the day kuma su impeaching sa, su sa mutumin da zai kula da buƙatun mutane. To wace buƙata ce ta wuce kiyaye mutane addini da rayuwarsu? Wace buƙata ce ta wuce wannan? Amma duk sun biya rima sun sha kiɗa, sai su ɗauki nauyin gaba ɗaya sai su tura shi akan shi shugaban ƙasa. To da bai yi ba, ku na kuma na in gaskiya ne. Da haka wajibi ne mai kasan mu addu'a. Irin wannan abun muna faɗa ne saboda mai wa'azi, don neman gyara, don kuma a gyara. Kuma da wannan ne al'umma za ta ci gaba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan hadisin ya nuna mana kwaɗaituwa zuwa ga abokantakar mutanen kirki da kuma nisantar mutanen sharri. Gane? Mutanen da suke jinkirtar da gawa dan danginta ya zo ko mutane ko a gayyato mutane da yawa, to wannan suna yi ne don su buga a jaridu, sa a gidan rediyo, don mutane su taru. Da kuma wannan ya saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Sannan waɗansu sukan ɗauki wata gawa ta mutu a nan garin, sai su ɗauke ta kuma su kai ta wani garin. To wannan ma shi ma ya saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala shi da mu. الحديث الخامس والستون بعد المئة عن سمرة ابن جندب رضي الله عنه قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام في وسطها. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الحيض وكتاب الصلاة، وأخرجه الإمام مسلم في كتاب الجنائز. Wannan hadisin mun kalle shi, Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Haid da Kitabus Sala, a Kitabus Salati ala Nufasa idza matat fi nifasiha, a nan ya fitar da shi. Wannan hadisin shine na 165 a cikin wannan littafi, daga Samura ibn Jundub, Allah ya kara masa yadda. To waye Samura ibn Jundub? Samura ibn Jundub wato sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Samura ibn Jundub ibn Hilal al-Fazazi. Sahabi ne mai girma, ya kasance yana da tsanani akan khawarij, akan yan kalaka, akan khawarij. Da haka za khawarija suna sukansa.
Ya zauna a Basra, ya jagoranci Basra. Daga baya aka cire shi daga jagoranci, amma ya zauna a cikin Basra har ya mutu a shekara ta hijirar manzo Allah sallallahu tana da shekara 58. Muna gane, bayan wafatin manzo Allah sallama da shekara 48 kenan. Kana azimul ilmi wal amanati was sidqi, ya kasance mutum ne mai yawan ilimi, mai amana, mai gaskiya, kuma yana daga cikin wanda suka haddace hadisan manzo Allah sallama da yawa. Yuhibbul islam wa ahla, wato abin da aka yi masa shaida shine yana son musulunci, yana son duk wani musulmi. Yayi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi riwaya daga sahabi Abu Ubaida, ɗaya ɗaya daga cikin al-asharatu al-mubashshirun bil janna, malamin sa. Sannan wanda suka yi riwaya a garin sa akwai ƴaƴansa guda biyu da kuma mutane masu yawa daga cikin tabi'ai. Sannan Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah duka sun fitar da hadisansa. Allah ya kare da gare shi. Abinda wannan sahabi yake cewa: sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin matat fi nafasiha. Nayi sallah a bayan manzon Allah sallama akan wata mata da ta mutu saboda haihuwa. Ma'ana a lokacin da za ta haihu, a lokacin ta rasu. To na zo tare da ni akai wannan sallar. Faqama fi wasatiha, sai manzon Allah ya tsaya, wato da zai tsaya inda zai tsaya mata sallar gawa, tsakiyar ta ya zo ya tsaya. Da Allah mun gane? In za a wace sallah, idan ita ce na kwantar da ita, kaga nan ne tsakiya, to nan limami zai tsaya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? To wannan hadisin abin da ya koya mana, mashru'iyatu salatil janazati jama'a. Shari'a ta nuna sallar gawa ana yin ta ne jama'a, a taru. Abu na biyu, mashru'iyatu salati alal mar'ati karrajuli. Shari'a ta nuna kamar yadda za a yi namiji sallah in ya rasu, haka za a yi mace sallah in ta rasu. Abu na uku, anna wuqufal imami fi salati aljanazati yakunu wasta almar'a. In mace ce gawar, limami zai tsaya a tsakiyar macen, ya raba ta gida biyu, to tsakiya nan ne zai tsaya. Abu na huɗu, bayanu diqqati hifzi wa dabti sahabati li ahadith rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana nan ma tsananin wato kiyaye da haddace hadisan manzon sallama, sai da ya kiyaye inda manzon Allah ya tsaya lokacin da zai mata sallah. To abu na farko, na shida, abu na biyar, annan nifasil mar'a la yamna'u as-salata 'alaiha idha matat wa in kana la tusalli fi nafasiha. Jinin da ke jikin mace na haihuwa ba zai hana a mata sallah ba, koda ita ba ta sallah saboda wannan jinin. To inda ta mutu a wannan, koda da jinin a jikinta, za a je a mata sallah. Abu na biyu, na shida, azamatul islam fi hifadhihi ala almar'ati wa hifdhiha. Girman musulunci wajen kiyaye mace da kula da ita. Liyafqa laha sharafuha wa afafuha wa tuhuruha fi hayatiha wa mautiha, dan a tabbatar da wato ɗaukakarta da kamewarta da tsarkinta tana raye ko bayan ta mutu. Malamai suka ce, me yasa manzo Allah sallama ya tsaya a tsakiya lokacin da zai mace sallah? Aka ce dan ya kare ta ne daga na baya su ringa kallanta. Wasu ma suka ce lokacin babu makara ne, da hakan aka bar ta haka a kwance kowa zai ganta ya ga yaya take. Zala sai ya tsaya a gurin dan ya kare kan mutane su ganta, inda shi na da kariya. Na koda kuma da makara din, malamai suka ce wannan magana cewa maganar makara kaza, hadisin bai inganta ba. Manzala ne ya tsaya tsakiya dan ya kare ta. Dala mun gane? Dan ya kare mutuncin mace tana raye, ya kare mutuncin mace ma bayan ta rasu, sallallahu alaihi wasallam. Ba addinin da ya mace gata irin musulunci. In ka kalli al'umma baya, akwai al'umma da duk shekara sai sun bawa ruwa mace, a ɗauki mace kawai a wurga ta ciki. Akwai al'ummar da mutum sai ya auri mata 1000, ba nan kuma sai dan su mai noma. Akwai al'ummar da in mace tana al'ada bayan gari suke kaita, wanda zai je kai mata abinci sai ya toshe duk wani kofofin jikinsa da auduga wajen kai ya ɗauki cuta daga gare ta. Akwai al'ummar da in an kashe mace zamanin jahiliya, in an haifi mace, ƙoƙarin kashe ta suke.
Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala kunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkum. Ko dai su riƙe ta a wulakance ko kuma su binne ta a cikin kasa. Shi yasa Allah ya ce wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To amma musulunci da ya zo, akwai al'ummar da ba sa ba mata gado. Za su ce duk wata ba ta zuwa jihadi, ba ta kaza, ba za a ba ta gado. Bayan an hana a kashe su, ita matar da take al'ada ake kai ta bayan gari. Manzo Allah ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah. Komai zaka iya yi da ita amma banda saduwa. Za ku yi kwanciya tare, za ku yi cin abinci tare, za ku sha tare, za ku hira tare, za ku yi komai tare, za ku yi wanka tare. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Allah musulunci bai karrama ta ba. Ba a bata gado saboda kaza. Musulunci ya zo ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Allah ce mata ma suna da gado. Shi sa babu addinin da ya karrama mace irin musulunci. Muna gane ha? Ko mu sani kamar yadda hadisi ya tabbata, mace da ta mutu a haihuwa ita ma shahada ce. Dan Allah mun gane? Shahada ce. Allah ya sa mu dace. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin su ce a'a, da mace namiji wuri ɗaya za a tsaya. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa in namiji za ka yi wa sallar gawa a matsayinka na limami, za ka tsaya daidai kansa. In mace ce za ka yi mata sallar gawa kana limami, za ka tsaya daidai tsakiyarta. Kuma wannan shine abin da malamai da dama suka tabbatar. Ka karanta Nailul Awtar na Imam Shawkani. Kuma wannan ya ce fatawar Sheikh Albani da Bin Baz da kuma Uthaymeen. Allah ya musu rahama baki da. الحديث السادس والستون بعد المئة عن أبي موسى عبد الله بن قيس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من السالقة والحالقة والشاقة. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Iman. Imam al-Bukhari ya kawo shi ne mu'allakan. Muna gane ha? Mu'allakan. Man ci hadisi an kashi mu'allakan, farkon isnadin sa an shafe wasu. Ba mausulan ba, mun gane? To, Abu Musa al-Ash'ari abin da ke faɗa a wannan hadisi ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga as-saliqa. As-saliqa macen da take daga sauti tana kuka idan musiba ta same ta, ita ce as-saliqa. Wal haliqa, da mai aske gashin ta tantano tana cikin bakin ciki. Wa shaqqa, da wacce take kikkece tufafinta dan ta nuna cewa tana cikin bakin ciki, tana cikin damuwa. Addinin musulunci bai da wannan. Shi addinin musulunci, ka sani Allah zai jarrabe ka. Ya faɗa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wallahi sai na jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro da tawayar dukiya da tawayar rayuka da tawayar kayan abinci. Amma Allah ya ce ai wa masu haƙuri bushara. Su ne wa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda inda musiba ta same su za su ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da wani rabo daga wajen yabo daga wajen ubangijinsu. Ulaika humul muhtadun, wannan kuma su ne shiriyi. Dan haka Allah zai jarrabe ka. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masadhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya Wanda Allah ya fi jarraba da musiba su ne annabawa, thumma al-amsal fil amsal, sannan wanda ya biyo sa imani, sannan wanda ya biyo sa imani. Allah sai ya jarraba. In Allah ya jarraba, so yake kai istirja'i, ka koma zuwa gare shi, ka koma zuwa gare shi. Kuma dukkan mas'alar da aka koma zuwa ga Allah, Allah ya kalli zuciyar mutane da gaske yake, mutane da gaske suke, wallahi Allah sai ya baka musu tanyo da agaji. A tana magana da muke ta insecurity, inda za mu dukufa da addu'a da alkunut, Allah zai kama mana sauƙi. Mai addu'a, tunda dai wannan insecurity ɗaya daga cikin abu biyu ne. Ko dai ana yin insecurity nan ne dan yana yankin arewa, shi sa ba a samun damar da za a yi maganinsa. Kaga kenan in haka ne, wa za mu tuhuma? Shine shugabanninmu. Kila kuma shugabannin namu ma abin ya fi ƙarfinsu. To in ya fi ƙarfinsu, a ya kamata su zo su ja hankalin mabiyansu, su ce kun ga matsalan nan kaza da kaza ce, mu dage da addu'a, Allah ya ba mu mafita. To amma ba za su yi ba. Kuma burden da responsibility na al'umma yana kanku. Kukan yi rantsuwa da abin da kuka yi imani, ko dai Alƙur'ani in mutum musulmi ne, ko Bible in mutum Kirista ne. Kukan yi rantsuwa da cewa za ku kula da dokokin ƙasa. Babban dokar ƙasa ku shine constitution na Najeriya. Ya haramta zubar da jinin wani ko tayar da hankalin wani. Duk wanda ya zo zai zubar da jinin wani ko zai tayar da hankalin wani, to ya kamata a zubar da jininsa a gwamnatance, a tayar da hankalinsa. Ai ko Laraba ta suka alkatulu amfalil qatl, kisa shi yake hana ai kisa. Duk wanda ya san idan an kashe, in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba. Amma duk wanda ya san zai kashe kuma a ringa musu ana lallan masa wai a zo a yi sulhu. Mutum ya tara mutane a mota ya ƙona su. Mutum ya kashe wani, ya tara gungun mutane kaza ya kashe su. Tsakani da Allah, wannan mutumin a ce wai a zo a yi sulhu da shi? A ce wai a sulhu da wannan mutumin? Saboda me? Saboda me? Tsakani da Allah, me yasa ba za a ɗau matakin da ya dace a kan shi ba? Kuma in ana ganin talakawa ake kashewa, ba komai, ba su da kowa. Talaka bai da kowa sai Allah, kuma Allah yana kallon abin da aka masa. Kuma rayuwar nan fa ba gida ɗaya ba ne, gida biyu ne. In an gama duniya za a je lahira. In an je lahira, dan Allah mutum ya nuna cewa shi shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ɗan majalisa, ya ga Allah haka. Lokacin da Allah zai ce limanil mulkul yawm, akwai wanda ya sai magana? To kuma ita duniya gida ne na ƙoƙari da bautar Allah, lahira kuma gida ne na hisabi. Me yasa za ka karɓi shugabanci in ba za ka iya ba? Ka ajiye mana. Ana salwantar da rayuwar mutane, ana sace dukiyar mutane a ƙasa irin Najeriya, a tara mutane a ce miliyan 50, su bayar da wannan naira miliyan 50 ɗin, kuma a kashe mutane 38, kuma a ce wai a shiru ba za a yi magana ba. Da daɗewa wani bawan Allah a Katsina, custom ne ina jin, aka kama shi. Da aka kama shi aka ce miliyan 8, aka ɗauki miliyan 8 aka bayar, kuma sai kashe shi. Tsakani da Allah, in banda ɗan arewa za a yi wannan a zauna lafiya? Ba za a wannan a zauna lafiya. In banda ɗan arewa ba wanda za a yi wannan a zauna lafiya. Kuma ana mana ne saboda mu yankin arewa ne, mu musulmi ne. Wannan ƙiyayya ce kawai ga addini, da haka bari a kashe mu. Mun yadda za mu mutu, dama Ubangijinmu ya gaya mana. Kuma wani ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Amma baka je filin daga jihadi an kashe ka ba, wata rana dai sai ka mutu. Ita mutuwar ƙwaya ɗaya ce, amma dalilin mutuwar yana da yawa. Wani bandit ne za su kashe shi, wani ‘yan fashi ne za su kashe shi, wani ‘yan ƙwacen waya ne za su kashe shi, wani ‘yan faɗan daba ne za su kashe shi, wani akan gadonsa zai mutu, wani ulcer ce ta kashe shi, wani diabetes, wani hawan jini, wani ciwon zuciya, Dalilan da za su kashe mutum suna da yawa, amma in an je lahira to kuma kowa abin da ya a duniyar nan shine zai girba. Wallahi su kan shugabannin shi yasa muke musu wa'azi, dan ba ma san su je lahira su shiga wuta. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu Allah ya san mun isar da wannan saƙon, su kuma dan su ji tsoron Allah. Dan Allah kalli rikicin daba da ake a Kano. Yanzu wannan rikicin daba ya fi ƙarfin gwamnati? Ya fi ƙarfin gwamnati ba. Ba a san ai maganin su ne. Ba a so. Yanzu akwai wani bawan Allah ana ce mai Sadiq Gentle. Gidansu fa suka shiga, suka sassoke, suka sassare shi. Yanzu yaron ya mutu yau. Har gida, kuma yau yaron ya mutu saboda tsabagen sakaci. To abin da gwamnan Kano ya kamata yi, tunda yanzu yakan yi wasu abubuwa masu kyau muna gani, Allah ya saka masa da alkhairi, amma babu aikin da zai yi sama da kiyaye rayukan al'umma. Ba aikin da gwamnan Kano zai yi sama da kiyaye rayukan al'umma. Amma a ƙyale 'yan daba, wani sa'in ma su shigo cikin tawagarku da sunan siyasa, wani sa'in su bu sarakuna da sunan siyasa, kuma ana kallo. Da ya ƙarshe kuma su dinga kashe mutane akan wayar da bata wuce miliyan 1 ko 500,000 ba ko 100,000 ko 100,000. Kawai zai soka mutum ka ina ma laifin ku ce ba mu wayar, in ba ka ba mu kashe kai ba ku tafiya ku. Amma sai kun gama illata mutum sannan sai ku ƙwace mai waya. Wannan fashi ne fa. Gwamnati na kallo, 'yan sanda suna kallo, DSS suna kallo, duk wani security yana kallo. Kawai dan ana kashe 'ya'yan talaka shikenan, dan ana kashe talaka kawai shikenan. To in aka gama kashe mu gaba ɗaya, ku sai ku zauna sai ku yi gadin duniya, sai ku yi gadin ta. Allah malam, kar mu damu. Abinda mu ya kamata mu shine mu gyara alaƙar mu da Allah, mu koma zuwa ga Allah. Amma shugabanninmu ba za su iya ba, kuma ba wai dan ba za su iya ba, a'a, dan ba sa so su yi. Wallahi ba sa son yi. Ni ban gamsu ba a ce wannan wai bandit sun fi ƙarfin security Najeriya, wai ƴan kwacen waya sun fi ƙarfin security. Ni ban yarda ba. Ba will ne, ba a so a yi saboda su abin bai shafar su. Amma inna rabbaka la bil mirsad. Allah yana madakata, ya san kowa me yake. Kuma ku sani wannan wa'azin da muke muku wata za ku tuna, za ku tuna. Fastazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ce manzo Allah sallama ya barranta daga as-saliqa, ita ce take daga sautinta a lokacin musiba, ce ta kuka tana na shiga uku, na lalace, wannan wani irin bala'i ne, ya kaza kaza. A'a dan uwa, Allah zai jarrabe ka da musiba. In kai haƙuri shikenan sai ka samu lada. In ka nemi Allah ya canja mafi alkhairi sai Allah ya canja ma. Wal haliqa, da wacce take aske gashin kanta dan ta nuna cewa tana, dan ta nuna bakin ciki da damuwa, ita tana cikin tashin hankali. Hadisin ya hana kukan mutuwa, shine tahrimun niyaha, da daga sauti a yayin mutuwa ko musiba. Sannan tahrimu halqi sha'ri lil masa'ib kal maut wa ghairi. Ɗansa ne da 5 point dot ya gama. Yanzu haka yaran America zai tafi. Shi Allah maɗaukin sarki an lokacin yakan jarrabe ka da wani abun dan ya canja ma da wani abu. Wani sa'in musiba na zuwa da alkhairi, wani zuwa kuma alkhairi na zuwa ga shari da shari. Ana kawo irin hikaya dan a koya mutane yadda rayuwa take. Wani bawan Allah wata rana sai doki, abokinsa sai ka mai ziyara, sai ce ka ji daɗin ka, yanzu kai har doki ma gare ka. Ya ce shi kuma wannan dokin zai iya zuwa da musiba. Yaron sa ya hau dokin zai ɗana, sai ya faɗo sai karye. Sai zai mai jaje, ya ce dama ka faɗa wannan dokin musiba ne, zai zo da musiba. Sai ya ce mai ita kuma wannan karayar za ta iya zuwa da alkhairi. Da aka zo aka yi invading garin, aka kewaye shi ‘yan ta'adda. Da aka garin aka wajabta wa duk wani yaro da mai shekarun wannan irin wannan yaron zuwa ƙasa sai sun fito sun tare garinsu. Da aka duk wani yaro mai sa'ansa da aka fita da shi sai da aka kashe shi a gurin. Amma shi saboda kare sai aka bar shi a gida. Kaga kariya ta zo da me? Ta zo. To da haka Kar wai suna cewa menene wai downfall of a man is not the end of his life. Kar ka ɗauka in ka samu matsala wai shikenan. A'a, ka ƙara himma, za ka samu abin da ke buƙata. Wannan hadisin ya hana muka manceceniya da mutanen jahiliya. Sannan wannan hadisin ya hana mana wujubul imani bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murri. Imani da kaddara mai ta alkhairi ko ta sharri, mai zaki ko mai ɗaci. To wannan hadisin yana mana du'ufun nisa wa qillatu tahammulihinna wa adami sabrihinna, cewa raunin mata da rashin ɗaukar damuwa da kuma rashin haƙurinsu.